Saƙon da nake son ije gurin gwamna akan irin abun da ake ta fafutukar yi da sunan ci gaban Kano na gine-gine, musamman abin da shafi gadoji da makutantan irinsu a cikin birnin Kano. Lokacin da aka kai mu Urban Development Board a matsayin directors, kuma na plan, master plan na Kano, wanda ya ƙunshi abubuwan da za a yi nan da shekara ɗaruruwa ba tare da an samu wata matsala ba. Ya kasance a wannan lokaci muka samu tarihin cewa tun a zamanin Sardauna aka ƙirƙiro wannan hukuma da sunan Greater Kano Planning Authority. A wannan lokaci abin da aka tsara shine za a ƙara faɗin Kano, birninta, ba wai Kanon as a whole ba, birnin cikin ƙoƙon birni. In an ƙara shi can, to daga boda na wa'annan gabar da muku da arewa, duk irin warehouses da muke da su na masana'antunmu, duk ta masana'antun da muke da su a cikin ƙoƙon Kano ɗin, za a yi ƙoƙari a sabunta su ko a mai da su can ɓangaren, a kewaye ko ina gaba da yamma da kudu arewa, duk sauran masana'antu su koma can, ko kuma sababbin masana'antu za a yi a yi su a can. Kuma duk warehouses da abin da aka yi producing, aka yi manufacturing, a yi an gaje su a can.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban da adalcin tarayyar Najeriya, wani saƙo da kake son isarwa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shin wani saƙo?
To alhamdulillah, wato kamar yadda muka fara magana a baya da muka yi tattaunawa da kai, na gaya maka an gayyace ni wani taro a gidan Malam Aminu Kano.
Mun bayyana kenan.
Eh, Juma'a ta sama da ta wuce. Kuma Allah ya sa a wajen taron an sami mataimakin gwamna ya halarta, da shi da Sanata Rufai Hanga da jigajigan mutane na NEPA da PRP wanda suke da raguwar rayuwa, ko suke da tarihinta, ko kuma suke da wani burbushin shauƙinta dai, da wanda suka santa, da wanda suke jin labarinta, da wanda suke da sha'awar abin da aka ce an yi. To a cikin abubuwa dama an gayyace ne akan zan yi ta'aliki akan maganganun da waɗansu za su yi, kamar shi deputy gwamna ɗin da an ce da Kwankwaso zai zo da abin da zai faɗa, an ce suna ja'a za su zo duk abin da za su faɗa, da dai shauransu, su wajen huɗu ko biyar ake so in an gama zan yi ta'aliki. To sai Allah bai kaddara wancan sun zo ba, gwamnan bai zo ba, Kwankwason bai zo ba, da ja'atun bata zo ba, sai wa'annan da wakilcin wa'ancan ɗin, wato sai manyan baƙi da aka gaito daga jihohi daban-daban kamar Kaduna da shauransu, musamman da an yi gwamnati ta PRP a Kaduna da shauran hukuntantan irin wannan, aka cika daidai da gwargwado, alhamdulillah. Da daga cikin irin abin da na yi bayani, na gaya musu ni tushe na asali na ma dama daga malamin makaranta na fara, kuma na ƙara rayuwa ta harkar kasuwanci, wanda ke shine sana'ar gidanmu, kasuwanci, tun daga fatauci, tun ana yi a raƙuma da sauran dabbobi kamar shanu da dawakai, har aka zo aka yi zamanin da ake ciki na mota da jirgi, jirgin ƙasa, jirgin sama. To Allah da ikonsa na karanta kasuwanci har zuwa postgraduate diploma akan management. Na yi aiki a kamfanin Turawan mulkin mallaka, French company, CFAO. Na kuma kasance na yi harkokin gidanmu na harkokin cinikin fatu na damusu da mesa da guza da kada da shauran ƙananan fatu irin rabbi da shauran makamantansu. To ya kasance na karaɗe duniya kusan kusan yadda mahaifina ya fara, kasancewa da wan mahaifina Alhaji Yakubu Dukawa shine mashahurin mai harkar waɗannan abubuwa a faɗin Kano. Wanda duk turan suka zo da ko'ina a duniya sukan je gidan sarki ne su je suna neman wato kariya, security, don ka kai su gun da take na jabu, sai a kawo su gidanmu. To kuma Allah da ikon sa shi wan mahaifin na Alhaji Yakubu Dukawa Shi ba ɗan boko ba ne. Tunda a zamani mai tsawo a lokacin tun ana kama mutane ne a kai su makarantar akan dole da 'ya'yan sarakuna shauransu. To sai Allah ya sa shi mafi yana daga cikin wanda suka karatun boko mai zurfi. Wato hamma ajin su ɗaya da wan Ado Bayero da ake kira Turaki Maje. To duk irin wannan a roƙon Allah, Allah ya fito da shi, ya zo yana zo ya taimakon irin abin da ake na gidanmu. Maimakon da ana ɗauko mutane da suke fassara abin da ake tsakanin Turanci da Hausa, ƙarya da gaskiya, sai Allah ya kawo shi izo irin guma abin nan, shi isa yi tasiri, yi shura shi kansa mahaifina akan yawace yawacen waɗannan abubuwa tsakanin Ingila da shauran ƙasashen Turai da makusantan irinsu har zuwa nan Afirka, irin Fernando Po Island, su Spain da shauransu. Duk irin wannan abubuwa da Allah ya kaddara da na zo ni kuma bacin na yi nisa a aikin French Company din, aka nemi in zo tun da mahaifina din ya fara manyanta, in zo in taimaka a cikin harkar gidanmu. Ya ci gaba da irin wannan. To har aka zo jallin da aka zo aka kafa gwamnatin PRP a 1980, 1979. Ana 79 nan, farkon 80, kwamitin da aka kafa wanda nake ciki shine na farko, shine na binciken fili, shine gundarin magana da nake so in jawo hankalin gwamna a kai. Tunda duk wancan tarihi na ne wanda idan kafa da ni akan wannan harka. Amma wannan abu ne wanda ya shafi Kano da masu mulkinta da kuma waɗanda ake mulka da shauran maƙotanmu wanda suke alaƙa da mu, tunda mu ne Trans-Sahara focal point. Duk ƙasashen Afirka ɗin nan ne mahaɗarsu a nan Kano. To sai ya kasance aka zo aka ɗora mana nauyi a ƙarshen mai shari'a Layola, Justice Layola, da ake kira kuma kwamitin Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation and Land Administration. Ya kasance aka ce mu binciki duk abin da aka yi cikin shekaru 13 daga 1967 zuwa 79. Muka zo tsawon shekara guda or there about. Muka karaɗe duk wato ƙananan hukumomin da muke da su a wancan lokaci. Muka je duk wuraren hakiman da muke da su a wancan lokaci. Muka je duk irin sarakunan da muke da su a wancan lokaci. Hatta a nan Kano sai da muka kafa kotu a fadar sarkin Kano, marigayi Ado Bayero. Muka yi hukunce-hukunce take a wannan guri. Har a Rano mun je mun yi hukunce-hukunce, hatta filaye da muka samu cewa waɗanda ba 'yan asalin jihar Kano ba saboda mulkin soja, irin su Obasanjo, irin su TY Danjuma, sun mallaki tafka-tafkan gonaki a Rano. Na tambayi sarki Rano ce, "Rano sarki daɗe, ya aka yi ka zo ka ba waɗannan mutane wanda ka san ba 'yan Kano ba ne, ba ma 'yan arewacin Najeriya ba ne, in ban da ma kawai shi Ɗanjuma, ka zo ka ce tafka tafka gonaki?" Ce to yaya zai yi, tunda ƙasar tasu ce, su suke mulkin ta. Kaga duk irin wannan shi nake yi wa mutane tsokaci akan hatsarin mulkin soja. Za su zo su yi abin da suka ga dama akan ko ya dace ko bai dace ba. To wannan kenan. I kasance abubuwa suka taɓa akan koyi da irin wannan tarbiyya ta soja sai yadda suka yi na kumfa ya kun. To abubuwan nan fa ake ta bibiyan mu. To sai i kasance bacin kasancewa ta a wannan da na yi ilimi mai zurfi akan wannan, aka sa ni kuma darakta a Urban Development Board, wanda ake kira KNUPDA a yanzu. To wannan shine babban ma saƙon da nake son ije gurin gwamna akan irin abun da ake ta fafutukar yi da sunan ci gaban Kano na gine-gine, musamman abin da ya shafi gadoji da makutantan irinsu a cikin birnin Kano. Lokacin da aka kai mu Urban Development Board a matsayin directors, ni ina member na board, Malam Muhammadu Inuwa Dutse, tsohon kwamishina na agriculture lokacin Audu Bako, shine chairman a lokacin. Faruku Durumin Iya, Faruku Da'u, shine managing director a lokacin. Ina kyakkyawan tsammani har yanzu Faruku Da'u ina nan da ransa. Malam Inuwa Dutse ya mutu, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa mu da shi a gidan rahama.
Amin.
Ya kasance suka ɗauko irin tarihin abubuwan da ya koyo da muka nema yaya san in kana so ka yi shugabanci a guri, kana so ka san ma me makasudin kafa shi Ko me ake so a cimma, me vision, me mission, me focus, me za a yi foreseeing akan me za a yi gamata a yi. Aka ɗauko mana plan, master plan na Kano, wanda ya ƙunshi abubuwan da za a yi nan da shekara ɗaruruwa ba tare da an samu wata matsala ba. Ya kasance a wannan lokaci muka samu tarihin cewa tun a zamanin Sardauna aka ƙirƙiro wannan hukuma da sunan Greater Kano Planning Authority. Greater Kano Planning Authority. Ya kasance aka samu wani wanda yake ɗan Yola ne, wa yake a gun mahaifiyata, Alhaji Umaru Yola, ya zama shine shugabanta. A wannan lokaci abin da aka tsara shine za a ƙara faɗin Kano, birninta, ba wai Kanon as a whole ba, birnin cikin ƙoƙon birni za a faɗaɗa shi kowane ɓangare, gabar da yamma, kudu, arewa, a yankin mil 8, tunda a lokacin ana magana mil, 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 ba kilomita ba. Sai i kasance in ana can mil 8, kaga kamar kilomita wajen 15 ko 16. To hakan za a ƙara duk wannan. In an ƙara shi can, to daga boda na wa'annan gabar da muku da arewa, duk irin warehouses da muke da su na masana'antunmu, duk ta masana'antun da muke da su a cikin Kano ɗin, za a yi ƙoƙari a sabunta su ko a mai da su can ɓangaren, a kewaye ko ina, gaba da yamma da kudu, arewa, duk sauran masana'antu su koma can, ko kuma sababbin masana'antu za a yi, a yi su a can. Kuma duk warehouses da abin da aka yi producing, aka yi manufacturing, a yi an gaje su a can. To kaga abin da ake nufi, idan aka cimma nasarar abin wannan, duk aka mai da masana'antun da suka koma can, ko kuma duk sababbin masana'antun da za a yi su a can, kuma ga warehouse, ko me aka yi za a bar shi a can. In akwai wanda ke necessity sai an shigo da shi, kamar inda ke akwai essential commodities wanda da ba ma yi, in za a shigo da shi, to shi ma za a bar shi a can, ba sai an shigo da shi gaba ɗaya inda duk wanda za su zo a bakunce. Kamar na gama, Kano is a commercial hub center for West Africa, to ba sai an shigo koko Kano ba. Za a tsaya daga can, na gaba zai tsaya a can gurin wannan warehouse, ga kantuna nan, ga shaguna nan na mutane da za su je su yi komai da komai. Za a samu 'yan ƙananan transportation, ga jiragen ƙasa, ga 'yan ƙananan motoci da suke zirga-zirga kullum. Sabo za ka tashi gaje kamfanin ofis ɗinka a can kamar mil 8 daga cikin birnin da kake ciki. Wannan can kowa ya je mil 8, mil 8, ya je yi ɗan abin da zai yi na 'yan awanni kafin magariba ya dawo gida. To duk wani izo zai siyi kowane abu daga wani ɓangare, kaga nan zai tsaya isiya duk abin da yake so. Ga banki, ga guraren 'yan sanda, ga shauran jami'an tsaro, ga guraren da ike na 'yan ƙauyukan guraren an musu 'yan makaranta ne da asibiti da clinic da duk sauran abubuwan da ake buƙata, wanda zai kawo musu kyakkyawan development su ma kansu cin ƙauyukan da suke kewaye da wannan mil 8 8 ɗin. To kaga in suka gama siye suka koma, to abin da mu muke buƙata wanda babu shi a cikin ƙoƙuwar Kano, mu 'yan ƙoƙuwar jihar birnin Kano ɗin, to kaga sai a ɗauko shi a 'yan ƙananan motoci, irin 'yan akurukura, 'yan kurkura da menene, na iya buƙatun mu na nan. Kaga baka buƙatar wasu baƙi su shigo, bantana wasu ɗirka ɗirkan motoci. Hatta jirgin ƙasa, duk da cewa muna da jiragen ƙasa da suke da hiti a nan, kaga za a yi musu wancan shi ma tasha ne ko ina inda in ya zo can zai tsaya, ajiye kayan ya koma, ko daga wannan ɓangare na ruwa kamar teku da ko ina ne, musamman Lagos da sauransu. To kaga in aka yi haka, zancen a ce za a yi cinkoso a cikin birni babu. To yanzu aka zo aka ajiye wannan gaba ɗaya, tamkar cewa jahilai ne, jakuna ne suka maye guraben masu aiki a nan KNUPDA ɗin, ba su da record na waɗancan abubuwa.
Wanda za ka yi mamakin ya aka yi Abdulkarim Ɗayyabu as far back as 1980 da ya tsinci wani abin yake da shi a zuciyarsa har yanzu, amma su da suke aikin da ake biyan su na yau da kullum ba ruwansu, ba san ma wannan ba, ba su taɓa tambaya ko su nemi baki tsofaffin ma'aikata irin wanda suka bari a baya ba, ko kuma ta irin board members irin mu din su ji menene abin da yake wai, tunda sun san in sun yi imani sun yarda cewa wa 'yan ƙasa ne, 'yan asalin ƙasa ne, in ba mu bi su usuli ba, amma dai muna da haƙƙi daidai da nasu ko ma fiye da nasu, in ma ba fiye da nasu ba, daidai da nasu. Saboda haka ya kasance yanzu sai a rinƙa yin duk abin da bai kamata ba na cinkoso. Yanzu gashi an yi gadar, an yi gadar, an yi gadar, amma cinkoson ƙaruwa yake yi. Saboda ko ina sai a ce sai an shigo cikin birni, da ko ina sai a ce sai an shigo cikin birni. Kuma can guraren ana ta cinye guraren, ko masu gwamnatin suna rabe guraren a junansu, suna sayarwa da waɗanda suke so siya a cikin rufin asiri, waɗansu kuma su ba da kwangilar da yake akwai wanda duk koma ya fito fili cewa hatta gadojin da ake yi ba ana yin su don ci gaba, ana yin su ne don kawai a samu kuɗi na sata. Tunda duk gadojin da ake a ko'ina a duniya ba su kai tsada na Najeriya ba. Wanda Kano tana cikin Najeriya. Komai namu is much higher, yana da matuƙar tsada akan na ko'ina a duniya, musamman ƙasashen da suka ci gaba ko ƙasashen da suke kyakkyawan shugabanni na adalci. Saboda haka nake so in jawo hankalinsa, ranar gobe kiyama wallahi sai mun haɗu shi. Kuma in baya nan ma za mu duk wani izo za mu sa shi a gaba, za mu fara kansa, tunda yanzu maganar ta ishe mu, abubuwan yi sun mana yawa. An ce duka yau duka gobe shi ke sa Baƙin ba'auzuri yin tawaye.
baƙin ba'uzuri. Haka.
To mu ba sai mun je tawaye ba, za mu zo mu ta kurara masa kira, in yaƙi to za mu san matakin za mu ɗauka a kansa. Ko muna jiran duk wanda zai zo ya san cewa da mun fara ne da musulmi da musulmi, kuma muna cikin shari'a ta musulunci, kuma muna so a farfaɗo da ita, dan ita ce za ta bi mana haƙƙin wa'annan abubuwa, maimakon a ce za a mutane su riƙa yin ko kuma su riƙa ɗaukan doka a hannunsu, su riƙa yin hukunci da kansu. To duk ba mu son mu zo ga wannan, tunda Allah ya ba mu ilimi na addini daidai gwargwado, kuma ya ba mu ilimi na zamani daidai gwargwado, kuma Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci duk abin da muke yi da kuma abin da za mu yi da kuma mutanen da muke so mu yi tare da su, mu ga abin da. Saboda haka nake so duk irin wani abubuwa isan muna taking inventory. Duk ina aka ba da kwangila muna da wani suke bibiya, muna da irin abin da ake biya na kowane farashi, mun san satar da kowace ministry take yi, mun san agencies ɗin da kowane abin da suke yi ta hanyar waɗanda suke da kishi irin namu ko fiye da mu, da suke da ilimi irin namu ko fiye da mu, suke da kishi da komai na irin tsoron Allah da tsoron abin da zai biyo baya in an koma ga Allah maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama. Nake so lallai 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 ya zo ga an zo an yi review ɗin duk waɗannan abubuwan. In ma wani revolutionizing za a yi, a yi review ɗin duk komai da komai, ya san cewa daga Allah yake, ga Allah zai koma, ba daga wani bawan Allah ko wani mugu ko wani ɗan iska ko wani mara mutunci kuma ga shi zai koma ba.